What's up, curious guys? Abubuwan da zai irga muku yanzu zai tabbatar muku da cewa da gaske ne Japan suna rayuwa a zamani mai zuwa. Ko kun san cewa ƙasar Japan tun ya fara haɗa sink da kuma flushing toilet saboda ya rage wasa da ruwa da ake yi? Idan ka gama wanke hannunka, wancan ruwan za a yi amfani da shi wajen flushing na abun da ake so a flushing. Sannan kuma kun san cewa ƙasar Japan ne kaɗai akwai dokan abun da za ka nuna a bayan abun da kake sayarwa ya kasance daidai ne da kuma iri ɗaya da abun da yake ciki. Misali, biskit ne ko chocolate ko wani abu, sai ya kasance size nashi, wato girman shi, ya yi daidai da abun da ka nuna a leda, sannan kuma kalan ya yi daidai. Hakan zai saka duk wani customer da ya siya bare ji haushin ya sayi wani abu daban ya zo ya ga wani abu daban a cikin ledan ba. Sannan kuma duk wani kamfanin da bata yi haka ba tana da tara mai tsauri a kanta. Ko kun san cewa a restaurants a kasan Japan, idan aka kawo maka wasu abubuwa ga su farare, to ba abinci ba ne, karkaci. Wayannan abubuwan duk lokacin da ka saka su a ruwa suna buɗuwa su kumbura su zama tawul, ma'ana dai goge hannunka za ka yi kafin abinci ka ya ƙaraso. Ko kun san cewa a kasan Japan ne kadai akwai jirage a rataye a sama, kana ganin suna tafiya? Ma'ana dai su ba a kasa suke tafiya ba, a maimakon haka sun rage gadan ne, wanda haka ya saka motoci suna wucewa a sama, shi kuma jirgin yana wucewa ta kasa abun shi. Ko kun san cewa manyan motocin da suke ƙasar Japan kofofin su direba ne yake control nashi? Ma'ana dai ba bukatan fasinja ya taba kofan wurin budewa wurin shiga ko kuma wurin budewa wurin fita. Bar wasa. Nemi ilimi, yallaɓai.